Sauke ƙasa.
Alhamdulillah gida. Ango. Mantuwa? Gida.
To shi kenan, kowa ya bar gurin. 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 Koma sahu, koma sahu, ku bar gurin, ku bar gurin, kowa ya koma sahu. Ya koma sahu. Ku bar gurin mana, ku koma sahu. Ku koma sahu. Ku tabbata, ku tabbata. Ku tabbata.
Ba ta haska ba, ba ta haska ba.
Biyu ne ai.
Ku dan ya ku shiga sahu. Ku shiga sahu. Yalla bai, ku je ku shiga sahu. Ku je ku shiga sahu. Yalla bai, ku shiga sahu.
Dole sai ka je gaba.
Ce masa kuma. Shi ma ya kira ce.
Ku buɗa nan, aboki na fita daga nan da Allah. In bai samu sau ba kuma koma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Danna, ko ba za ku.
Gaskiya dai wallahi.
Sauraro, kamar yadda kuka gani, tuni an gudanar da jana'izar ambasada Alhaji Ahmad Haruna Zago, wanda Allah ya yi wa rasuwa, kuma gashi nan tuni an Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kwamandan Hizba na jihar Kano, shine wanda wato ya jagoranci wannan sallar jana'iza kamar yadda kuka gani, kuma tuni an juya a wannan lokaci wanda wannan jana'iza ta samu manya-manyan mutane daga nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Zalika har da jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ma ya samu halartar wannan sallar jana'iza da aka yi a wannan rana, da aka yi a nan Ƙofar Kudu, tare da wato mai martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, Shi nan kuma yadda kuke gani, shi ma zai juya zai koma a cikin gida. Gwamnan Kano shi ma ya taho zai je shiga cikin mota, yayin da jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso
Mutum ya raba su da wannan.
shi ya riga ya juya ya tafi wato motarsa.